Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, karatu na 437, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Karatu na baya mun tsaya inda wannan tawaga ta mutum uku suka ci gaba da tunkarar filin yaƙi inda ake fafatawa tsakanin Hidaya da katangar Shadeniza. Daga inda suke babu abin da suke hangowa sai ambaliyar wuta da girgizar ƙasa, wadda girgizar ƙasa ba wai kaɗai ƙasa ta shafa ba, su ma tana shafar cikin jikinsu. Kasancewar dai a halin da ake ciki, Inara da shi da Najinanu dukkaninsu suna jin izzarsu da tsarin ruhinsu yana rawa kai ka ce zai tarwatse. Lamarin da ya sa dai don dole sai da suka fara kewaya izzarsu a cikin jikinsu, kai ka ce filin yaƙi ake fafatawa da su. A dalilin hakan ne suka tambayi Auwalin Laisi domin dai su ji bayani. Kuma a halin hakan ne suka ji abin da ba su yi tsammani ba, wani yanki na labari daga cikin tarihi. Za ka iya cewa duk cikinsu, duk da yake cewa akwai masu ƙarancin shekaru, to amma babu masu ƙarancin fahimta da wayewa musamman akan al'amura da suka shafi mulki. Saboda haka dai za ka iya cewa abin da ya faru na dangane da yanzu abin da Auwalin Laisi ya gaya musu bai ba su mamaki ba. Babu wani gidan mulki wanda idan ka bibiyi tarihinsa za ka samu cewa bai fafata da manyan maƙiya ba, bai kawar da maƙiyansa ba ta hanyar yaƙi, bai kuma taimaki masoyansa ba. Amma dai babban abin da yake jan hankalinsa shine alaƙar wannan abin da ita Hidaya. To amma dai kamar yadda Auwalin Laisin ne ya faɗa, wataƙila ɗan alaƙar da take tsakanin ita Hidayan da Tarifi ta fi wancan tarihin muhimmanci a wajenta. Duk da haka dai Inara yana ji cewa fa yana da tambayoyi masu yawa. To amma kuma ya fuskanci abin da Auwalin Laisi ya faɗa na ƙarshe. Maganar da yake gaya masa akan cewa idan yana da wata tambayar ya tambayi Hidaya, ya fuskanci cewa bayanin maganar ne Auwalin Laisi baya so a ci gaba da yi. Tun da yake dai yana da tabbas cewa ba za su iya tambayar Hidaya wannan labari ba. Ita fa Hidaya wani lokacin kamar wata ambaliyar wuta ce a rufe. Zarar ka kusance ta, to wannan ambaliyar fa za fa ta iya fashewa da kai. Saboda haka dai ba fa za su iya zuwa su yi mata wannan tambaya ba. Shi ɗin ya fi masa sauƙi-sauƙi. Suka ci gaba da tafiya duk da yake cewa suna kewaye izzar tasu, to amma suna ƙara kusanta inda Hidayan take. Fuskokinsu suna fara ƙara ɗashewa. Ba jimawa suka matsa kusa, ta yadda suna iya hango katangar ta Shadeniza, to amma fa har yanzu ba babu Hidaya, babu alamunta. Can suna dube-dube, Auwalin Laisi ya ɗaga hannu ya nuna wani waje da yatsa. Sai da suka rintse ido tukun sannan suka hango can wata mace a kan iska, rigarta tana ta filfilwa a kan ƙasa a yayin da iska take kaɗa ta. Gabaki ɗaya kewayen wajen za ka iya cewa kawai tartsatsi ne na abubuwa da dama. Wani wajen ka ga wuta ce, wani wajen baƙin haske ne mai launin wuta yana ci, irin baƙar wutar ƙururu. Wani wajen kuma kawai za ka samu cewa taɓo ne, amma kuma yana fitar da hayaƙi irin wanda wuta ma ba lallai ta fitar ba. Banda kuma katangar da hannaye suke fitowa ta cikinta suna kawo hari kan Hidaya wadda take kan iska. Amma kuma a kowane lokaci da waɗannan hannaye suka tunkaro Hidayar, suka ga hannayen sun rididdige sun marmashe. Duk da yake cewa idan hannu ɗaya ya marmashe sai ka ga 10 sun fito a wajensa. Amma fa hakan bai dakatar da Hidayan ba ko ya sa ta karaya. Takobinta dai tana riƙe a hannunta, duk lokacin da ta kai sara sai ka ga baki ɗaya da abin da yake hanyar wannan saran ya ɓace ɓat, kai ka ce dama tun can ba a samar da shi ba. Su huɗun kallon juna suka yi, musamman Lajinanu, wanda kafin a taho Inara yake ba shi labarin cewa wai shi ne zai ƙarasa ya ɗauko waccan matar a kafaɗa. Bayan da suka ga wannan abu da yake faruwa, baki ɗayansu sun fara ji akwai fa ƙanshin gaskiya a cikin maganar Lajinani. Wataƙila Inara so yake ga bayansa, amma ta yaya zai iya ƙarasawa har ma ya yi wannan aiki? Ai ba soyayya ba, akwai yiwuwar ko ma mene ne a tsakaninsu ba lallai ya samu damar ƙarasawa ba kafin ya isa lahira. Yanzu mene ne abin yi? Auwalin Laisi ya tambaya. Kafin ma kowa ya ba da amsa, Inara ya juya wajen da Lajinani yake, ya masa kallo mai cike da fahimta. Lajinani kawai dunƙule hannu ya a wannan karan, a yayin da ruwan zafi mai haɗe da ƙanƙara ya fara kewayawa a hannunsa. Da dukkan alamu fa a fusace yake, kowane lokaci zai iya kai hari kan Inara. Ganin haka Inara ya ɗaga hannu cikin saranda yana ja da baya. Shikenan, shikenan. Yanzu a nemi wata mafitar tunda ba za ka iya zuwa ba. Ganin haka Auwalin Laisi kawai girgiza kai ya yi, shi ne shugaban tafiya. Kuma dai tunda an kawo haka akwai yiwuwar babu wanda zai iya ƙarasawa sai shi ɗin. Ku jira ni a nan. Bayan ɗan lokaci ya ɓace daga inda yake ya bayyana a can sararin samaniya gefen inda Hidaya take. Amma kuma ya yi rashin sa'a daidai lokacin ɗin da ya je wasu hannaye kimanin guda 1000 sun kawo wafta. Hannayen kai ka ce suna da rai, sai suka ringa karkacewa suna kaucewa daga kewayen inda Hidaya take. Kai ka ce wani sarari ne wanda rai ba zai iya ƙarasawa wajen ba. Shi kuwa Auwalin Laisi ya rashin sa'a ya ƙarasa a daidai lokacin. Hannayen kuwa sun ji ƙanshin rai a jikinsa. Kai ka ce idanuwa ne suka buɗe a jikinsa kai tsaye guda 1000 da ɗoriya suka kewaye shi. Auwalin Laisi ya cije haƙora. Takobinsa ta bayyana a hannunsa ya kuma kai wawan sara kan iska. A take dukkanin izzar da take cikin waɗannan hannaye ta tsaya cak, duk da cewa izza ce ta daban ba gama garin izza da bani Adama suke amfani da ita ba. Amma kuma Auwalin Laisi ta hanyar idanuwansa haɗe da nagirinkinsa yana ganin naƙasun wannan izza. Kuma ya amfani da izza sama da shekara 1000 a wannan saran da ya kai. Lamarin da ya sa gabaki ɗaya hannayen sai da suka tsaya suka caki. Tsayawar da suka yi gabaki ɗaya bai wuce na kimanin daƙiƙa 1.5 ba. To amma kuma a matakin izza Auwalin Laisi ko da rabin rabin daƙiƙa ka bashi zai fi iya tserewa. Ɓacewa ya daga inda yake a cikin rabin daƙiƙa. A cikin wata rabin kuma ya koma bayan inda Hidaya take. Ya san cewa ba jimawa waɗancan hannaye za su dawo. Saboda haka ba shi da lokacin tsayawa ya mata bayani. Kawai rufe ido ya yi. Abin da dai Inaran yake faɗa fa akwai yiwuwar shi za a yi. Ba shiri ya miƙa hannu ya rarumi Hidaya. Kafin ka ce mai wannan ya sa ta a kan kafaɗarsa ya kuma ƙara ɓacewa daga inda yake. Ya bayyana a can nesa gaba ma da inda su Inara suke tsaye. Ganin abin da yake faruwa su ma su Inaran ɓacewa suka yi daga inda suke suka ranta a nakare. Waɗancan hannaye a halin yanzu daƙiƙa 1.5 ta cika. Cikin tsananin fushi wata ƙara ta tashi daga jikin wannan hannaye. Za ka ji kamar ƙarar iska ce ta guguwa, to amma kuma da za ka kasa kunne sai ka ji kamar waɗannan hannaye ne suke kururuwa ta fushi. Kuma abin bai tsaya iyakacin kururuwa kaɗai ba, domin kuwa dai biyo su suka yi da gudu, kai ka ce tsere ake yi tsakanin mutane. Tsawon lokaci suna tafiya, har yanzu za ka iya cewa bakin Hidaya a buɗe yake, ta ma kasa fuskantar mene ne yake faruwa. Tun daga bayyanar Auwalin Laisi har ya zuwa yanzu gabaki ɗaya ba a wuce daƙiƙa 3.5 ba. A halin yanzu yanayin yadda take tsaka da fafatawa, za ka iya cewa abin ya zo mata kwatsam, kuma har yanzu ba ta ma gama fuskantar abin da yake faruwa ba. Yaushe Auwalin Laisi ma ya ƙaraso garin, kuma daɗin daɗawa me yake yi a nan? A matakin izzarta babu yadda za a yi wata halitta ta iya yaudarar idanuwanta, saboda haka ba ma ta wai kokwanton a ce wai ba shi ba ne. Shin Ahmad ne ko Taidara suka turo shi domin dai ya zo ya dakatar da ita? Wannan kawai shi ne tunanin da yake cikin ranta. To amma kuma idan akwai abu guda ɗaya da zuwan Auwalin Laisi ya mata shi ne dawo da ita cikin hayyacinta. Za ka iya cewa tabbas tana cikin hayyacinta ko a lokacin da suke wannan fafatawa da katangar Shadeniza. To amma kuma hayyaci ne ba duba, wataƙila bai wuce kaso 80 ba hayyacin nata da take ciki. Domin dai idanuwanta sun rufe, ba fa abin da take so banda ta cika wannan aiki ta kawar da Airuma. A yayin da ita kuma katangar Shadenizan ta shiga tsakaninsu. Fafatawa ce wadda an haura awa 2 yanzu ana yin ta. To amma kuma babu alamun nasara. Duk iyakacin yanayin yadda ta yi amfani da ƙarfin izza wajen kawar da katangar, katangar ta Shadeniza kai ka ce wani bango ne wanda ya tsaya ƙiƙam, babu kuma dama da za a iya ture shi. Zuwan Auwalin Laisi ya sa ta dawo cikin hayyacinta 100% ta fuskanci cewa dole tana buƙatar ta yi amfani da wata dabara idan tana so ta kashe Airuma. Domin kuwa dai ci gaba da fafatawa da katangar Shadeniza a halin yanzu ba zai haifar mata da ɗa mai ido ba. Wataƙila ba da ban Auwalin Laisi ɗin ya zo ba, da ba lallai ta iya fahimta hakan ba cikin ƙanƙanin lokaci. Wataƙila fahimta hakan shi ne ya sa har ma ta ba Auwalin Laisi dama da zai iya janye ta. To amma kuma dai duk da haka yanayin yadda abin ya faru, ko da ta zo nan a tunaninta sai ta yi shiru. Sai a lokacin ne ma sai ta fuskanci to ai a ɗauke take ma a kan kafaɗar Auwalin Laisi. A take wani fushi mai haɗe da ambaliya irin ta wuta ya taso wuyanta. Kai ka ce Auwalin Laisi ya ji abin da take tunani, cikin tsananin sauri da zafin nama ya ajiye ta kafin dai ya tsalle gefe yana ɗaga hannu cikin saranda. Akwai dalili, akwai dalili. Kawai kalmomin da suke fitowa kenan daga cikin bakinsa. Hidaya fa bata ƙoƙarin yin wani abu ba har yanzu. Ko kaɗan hannunta bai ma doshi inda kan takobinta take ba. To amma kuma abun mamaki, Auwalin Laisi kira yake yi akwai dalili. Shi kuwa Najinanu kawai ajiyar zuciya yayi. Wato da tarkon da Inari yake so ya cilla shi kenan. Kuma ma ina yake da sauri da ƙarfin izzar da zai iya ɓacewa har ya ɗauko ta ya guje wa waɗancan hannaye, samudawan hannaye, har ya samu ya tsero. Dama dai tun can Auwalin Laisin ne ya kamata ya wannan aiki. A daidai wannan lokaci sai suka ƙara jin rugugi ta bayansu. Lamarin da ya sa dukkaninsu suka ɓace daga inda suke suka ƙara bayyana a can nesa, ba ma sa buƙatar su juya su ga abin da yake faruwa. Tunda yake dai yanayin izzarsu duk a buɗe yake, kuma sun san cewa ba wani abu ba ne illa harin wannan katanga. Ba su ƙara tsayawa ba, ci gaba da tafiya suka yi sai da suka shiga inda gidaje suke. A lokacin sun san cewa aƙalla dai ba a ƙasar ba sun tsere wa katangar, zai yi wahala kuma ta biyo su a cikin garin inda mutane suke. Duk da haka ba su samu nutsuwa ba sai da suka tsaya har tsawon minti 5 ba su ji ko da motsi na katangar ba. Tukun sannan dukkaninsu suka yi ajiyar zuciya. Me kake yi a nan? Wannan kawai ita ce tambayar da Hidaya ta fara yi wa Auwalin Laisi. Ba ta gayyace shi ba, mutane ukun dai da ta gayyata suna nan. Ta ɗan kalli ragowar mutane ukun ta gefen ido. Shin waɗannan mutane su ne suka tura Auwalin Laisi saƙo ya zo domin dai ya dakatar da ita daga kashe Airuma? Tun da yake dai babu wanda ta yi wa bayani za ta zo, babu kuma wanda ya san tana nan idan ba wannan mutum ukun ba. Idan ko ba su ba, to sai dai Tadara ko kuma Ahmad. Tunda yake dai ba za ta iya ɓoyewa ga idanuwan waɗannan mutane ba, ko da a ce ba su ganta ba a lokacin da take fitowa, abu ne a bayyane cewa za su gane. Idan ma su ba su gane ba, to kamar Taidara doron ƙasa na farko zai iya ba shi labari. Shi ko Ahmad mutum ne wanda yake da alaƙa makusanciya da lokaci.
Ya ga abin da yake faruwa a sassa daban-daban na duniya ba matsala ba ne. Ba za ta yi mamaki ba don wannan mutum biyu sun ankare da abin da yake faruwa. Walin Laisi ya san tambayar da ta fara yi kenan, kuma ya riga ya tanadi amsarsa, to amma duk da haka sai da ya ɗaga hannu ya ɗan sosa goshi. Ya ajiye zuciya ya ce, kafin ki fafata da katangar ni ne na fara fafata da ita. To amma ga dukkan alamu izzarki ta ƙara ƙaruwa bayan wancan lokaci na ƙarshe da muka yi musayar wuta da ke. Ban samu na yi daɗewar da kika yi ba. Kafin dai na samu na tsere da ƙyar. A lokacin da na ƙaraso garin, tuni garin ya rufe. Ba da ban na danno na shigo ba da wataƙila har yanzu ina waje. Wani Laisi ya ɗan yi shiru yana tunanin ya za a yi ya kautar da hankalinta daga waccan tambaya da ta. To amma kafin ma ya je ko ina ta ƙara katse shi. Baka bani amsa ta ba, me kake yi a nan? Walin Laisi ya kaɗa kafaɗa. Ahmad Taidara. Kawai abin da ya ce kenan ba tare da ya shiga dogon bayani ba. Hidaya ta fuskanci amsarta. Me suka turo ka ka yi? Shin ba sa so a kashe Airuma ne, ko kuma dai sun turo ka ne domin ka taya ni mu kashe ta? Na tabbatar ba ni kaɗai ba ce ba na fuskanci sharrin wannan mata. Kuma wataƙila zuwanka wannan gari zai haska maka ka fuskanci irin ƙullin da take yi. Auwalin Laisi ya ɗan yi jim kafin da ya gyaɗa kai. Ba katangar Shedeniza kaɗai na fafata da ita ba, mun fafata da ɗaya daga cikin tasu'a tara manya. Wani mutum mai suna Taraba. Shi ma yana cikin katangar Shedeniza kamar yadda Airuman take cikin katangar Shedeniza. Tabbas kamar yadda kika yi tunani, Airuma tana da ƙulli na nufaƙa ga gidan Wilberforce. Ƙullin da yake cikin ranta har ya kai ta haɗa kai da Ururu. Domin ko dai wancan Caraban da nake gaya miki, ita yake karewa. Ba da ban shi ɗin ba da katangar Shedeniza, wataƙila da kafin ma ki ankara na riga na kawar da wannan mace. To amma bayan duk ƙoƙarin da na yi ban samu damar yin hakan ba saboda dai kare ta da suke yi. Yanzu muhimmin abin da ya sa muka katse miki wancan fafatawa da kike yi shine Caraba ba shi kaɗai ba ne, Ahmad ya turo mana saƙo. Ko da ya zo nan a zancensa sai ya zaro takarda daga cikin jakar tsafinsa ya kuma miƙa mata. Hidaya ta karɓi takardar ta karanta dukkanin bayanan da Ahmad ya. Babba matakin Kuyuru Sa'ai zai ƙaraso garin inda suke. Kuma da wannan bayani da ta ji daga bakin Auwalin Laisi cewa katangar ta Shedeniza ta haɗa kai da Airuma da kuma gidan Ururu. To tabbas shigowa cikin garin ba zai yi wa wancan babba wahala ba, kai ko da ma ba su haɗa kan ba, babban yana da damar shigowa. Kuma ba shi kaɗai zai zo ba a cewa Ahmad, zai zo ne da tasu'a da suke ƙarƙashinsa. Su kaɗai za su zo ko kuma har da rundunarsa baki ɗaya. A wannan lokaci tambayar da ta fito daga bakin Hidaya kenan, wadda kuma ta sa dukkanin su su huɗun da suke wajen suka buɗe baki cikin mamaki. Bata tambayi ya za a yi su kawar da su ba ko kuma wani al'amari na tsoro, a'a tambaya take yi ina ragowar rundunar suke. Auwalin Laisi ya ɗan yi shiru kafin ya girgiza kai. Ba na jin rundunar Ururu sun samu damar shigowa wannan sashi namu. Ki sani cewa shirye-shiryen da Tariful Fakta ya da katangar da ya gina ba fa su tafi a banza ba. A halin yanzu hasashen da kowa yake yi shi ne a cikin waɗannan manya guda tara na Ururu akwai wanda yake da ƙololuwar fasahar gaskiya ta sarari wanda yake iya shigowa da mutane, to amma ko shi ɗin ba zai iya shigowa da dukkanin rundunar tasu ba saboda yawa. To amma dai ba matsala ba ne ba a wajensa ya shigo da manyan 'yan uwansa ya kuma shigo da tasu'an kowa a cikinsu. Wataƙila ma kuma da wasu daga cikin runduna. Amma dai ba na jin zai iya shigowa da dukkanin rundunarsu, domin kuwa da zai iya yin hakan da tuni rundunar Ururun gabaki ɗaya guda tara ta cika ko'ina a doron ƙasa bakwai. Saboda haka dai ina ganin kamar yadda Tariful Faktan ya faɗa, Mutum ɗaya ne zai zo da tasu'a guda 9. Sai dai duk da haka ina ganin sun fi mu yawa, kuma akwai matuƙar yiwuwar muna buƙatar mu yi shiri domin dai mu tarye su. Kin gani abin da Tariful Factor yake cewa cikin ƙasa da awa 10 za su ƙaraso. Idan kuwa haka ne, ba mu da lokaci da yawa. Domin a halin yanzu daga lokacin da Tariful Factor ya turo mana wannan wasiƙa tuni awa 3:30 sun wuce. Mu haɗu a karatu na gaba.